Matar Sugar Daddy kashi na 14.
Hajiya sannu, me kike buƙata? Tea zaki haɗa Alhaji, sai ni kuma ki ɗauko min kayan fruit ɗina ki kawo min. To Hajiya, ta amsa ta fara shirin ɗaura tea. Har ta juya da niyan barin kicin ɗin sai ta dawo ta tuna da knocking ɗin ƙofar bedroom ɗinta da ta ji ɗazu. Wannan dalilin ya sa ta juyo ta kalli mai aikin ta Laure ta ce, "Laure, ke ce kika yi mana knocking a bedroom ɗazu?" Ta yi magana cikin haɗe fuska tana jiran Laure ta ce ita ce ta ci ubanta. Cikin sauri Laure ta ce, "A Hajiya, ba ni ba ce, ƙawarki Hajiya Sadiya ce." "Kina nufin Hajiya Sadiya ce ta zo? Kuma bata iya jira na a falo ba sai da ta je har ta yi min knocking a bedroom ɗin mijina?" "Eh, ita ce Hajiya." Kwashe yadda suka yi ta gaya mata. Ba abin da bata ɓoye mata ba. Ƙwafa Hajiya Maryam ta yi kannan ta juya ta bar kicin ɗin ta koma bedroom ɗin mijinta. Ba dan tana tare da mijinta ba, babu abin da zai hana ta kira Sadiya ta yi mata rashin mutunci, amma duk da haka ya zama dole gobe ta je gidanta ta same ta ta yi mata kashedi akan kar ta ƙara mata abin da ta zo ta yi mata yau. Da haka ta bar abin a ranta ta saki ranta kar mijinta ya fahimci akwai abin da ke faruwa. "Hajiya ta lafiya kuwa? Tunda kika dawo bedroom ɗin na ga kamar ranki a bace yake, ko Laure ce ta ɓata miki rai?" Murmushin yaƙe ta yi kafin ta buɗe baki ta ce, "Ba komai Alhaji na."
Baki tambaye Laure waye mana knocking bedroom ba? Bata bashi amsa ba sai ma ɗaura hannuwanta da ta yi a saman Hajiya babbarsa ta shafo ta. Cikin wani irin murya Alhaji ya sake faɗin, "Na tambaye ki kin yi shiru." Nan ba dai bata bashi amsa ba sai ma kwanciya da ta yi saman gado haɗe da sakin marayan nishi. "Mutanen nan akwai jaraba wallahi." Laure mai aiki ta faɗi a lokacin da ta ji ihu da sambatu na tashi daga cikin bedroom ɗin Alhaji. "To sarkin gulma, ina ruwanki?" Jibrin direba da ke shigowa ajiye kulan da aka zuba mai abinci ya ji abin da Laure ta faɗi. Juyawa Laure ta yi ta kalle shi kannan cikin rashin kunya ta buɗe baki ta ce, "To malam, ina ruwanka, ko da kai nake magana?" Guntun murmushi Jibrin direba ya yi saki haɗe da buɗe baki ya ce, "Sorry masoyiya," ya faɗa haɗe da ajiye kula. Ya juya zai fita ya ji ta ce, "Ba na ce kar ka ƙara kira na da wannan sunan ba?" "Shi kenan na daina, amma ina son ki yi tunani akan soyayyar mu. Kin ga gwara ki amince mu yi aure mu ma mu fara jin daɗin da su Alhaji suke ci. Tunda dai na san wannan nishin nasu ke kanki yana damun ki, yana sa ki ji ke ma so kike a yi da ke." Yana kaiwa nan ya bar kicin ɗin ba tare da ya juya ya kalle ta ba. Yana fita ta yi shiru tana tunanin maganar Jibrin. Kuma fa gaskiya ne Jibrin ya faɗi, don wallahi duk sanda na ji suna ihu nan pant ɗina jiƙewa ke. Allah ya sani ina son nima na yi auren nan, amma kuma Alhaji nake so na aura ba Jibrin ba. Dan da gani ya iya, dan da a ce bai iya ba, ba yanda za a yi Hajiya ta dinga wannan ihun da sambatu. Ni wallahi ko bai aure ni ba, ina so ko zaman dadiro ne mu yi da shi. Don haka ya zama dole na nemo wa kaina mafita. Na haka ƙarya zan yi wa Hajiya Maryam na samu ta bar ni na tafi ƙauye na nemo maganin da zan sa Alhaji ya fara sona. Ta yi magana haɗe da yin shiru kamar mai tunani, can sai ta sake buɗe baki ta ce, "Yes, haka zan yi." Ta faɗi haɗe da sakin murmushi kannan ta ci gaba da aikinta. Su Hajiya Maryam kuwa ba a gama ba sai wajen 8 na dare. Wanka suka yi suka fito suka yi sallah kannan suka fito dining suka ci abinci suka koma bedroom suka kwanta. Dan lokacin 10 ta wuce. Washe gari bayan ta sallami Alhajinta ya koma Abuja, daman can a can yake aiki, sai ranar Juma'a da daddare ke dawowa gida ya kwana biyu, ran Monday da safe ya koma. Yana fita ta shiga ta shirya ta fito ta hau mota, gateman ya buɗe mata gate ta ja mota ta nufi gidan ƙawarta Hajiya Sadiya. Dan tana so ta je ta yi mata kashedi akan kar ta ƙara zuwa ta yi musu knocking in tana tare da mijinta. Tana shiga falon nata bata samu kowa ba. Wannan dalilin ya sa ta wucewa kai tsaye kicin. ‘Yar aikin ta tara tana haɗa breakfast. Shigowar Daddy cikin kicin ɗin ne ya sa ta ta dakatar da abin da take. Ta juya cikin ladabi ta durƙusa ta ce, "Good morning sir." "Morning, me kike dafawa?" "Chips da pepper soup ɗin kayan ciki nake dafawa sir, har na ma gama." "Good. Yanzu abin da za a yi, ki samo kula ki ɗan zuba mun nawa. Ki kawo min part ɗina, ina jira." "Okay sir," ta amsa. Daga haka ya juya ya bar wajen. Har zai wuce ya koma part ɗinsa sai kuma ya tsaya ya juya ya kalli ɓangaren da bedroom ɗin Hajiya Sadiya ke, tako ya nufi bedroom ɗin. Yana zuwa ya murɗe ƙofar ya shiga ya hango ta kwance saman gado ta rufe ido. Mai da ƙofar yayi ya rufe kannan ya tako ya ƙarasa gaban gadon ya zauna gefe kannan ya kalle ta ya ce, "Maman Zara, na san ba bacci kike ba, saboda kin ji shigowa ta bedroom ɗinki yasa kike rufe idonki kika yi kamar mai bacci. Kin manta na san lokacin tashin ki da lokacin komi naki?" Buɗe idanu ta yi ta kalle shi kannan ta canza kwanciya ta ɗayan ɓangaren ta bashi baya. "Wai me ke damun ki ne? Ka ga Alhaji, dan Allah ka tashi ka fita, bacci zan yi." "Bacci kuma a wannan lokacin? Ko baki duba agogo ba ne?" Kamar an taɓa mata inda ke mata ciwo.
Don ko yana faɗin haka ta tashi zaune haɗe da kallonsa cikin masifa ta buɗe baki ta ce, "Kun hana mutane bacci da ihunku na banza na wofi, yanzu kuma na kwanta zan yi ka zo kana damuna da surutu. Ta ya zan hana ki bacci bayan ba bedroom ɗaya muka kwana ba?" Gajeren tsaki ta ja haɗe da sakkowa daga saman gado ta wuce toilet ta bar shi zaune nan. Da kallo ya bi bayanta da shi haɗe da girgiza kai, sannan ya miƙe ya koma part ɗin Sakina. Jin ƙarar rufewar ƙofa ne ya sa ta tabbatar ya tafi. Wannan dalilin ne ya sa ta fitowa ta dawo bedroom, sai da ta rufe ƙofa da key tukunna sannan ta ƙarasa gaban gado ta hau ta kwanta ta fashe da kuka. "Haba Alhaji, haba Alhaji, ka rasa wanda zaka aura sai yarinya ƙarama? Ni kam sam baka kyauta min ba," ta faɗi cikin kuka haɗe da janyo wayarta ta shiga neman lambar Hajiya Maryam. Tana gani ta danna mata kira. Kiran da Hajiya Sadiya ta yi wa Hajiya Maryam ya yi daidai da ƙarasowar ta ƙofar gidan nasu. Tana cikin danna hon kiran ƙawarta na shiga wayarta. Ɗagawa ta yi kafin Hajiya Sadiya ta yi magana, Hajiya Maryam ta riga ta da faɗin, "Gani nan cikin gidan naki yanzu na shigo." "Okay, shigo, ina bedroom." Da to Hajiya Maryam ta amsa kannan ta katse kiran. Bayan ta shigo cikin gidan parking ta yi kannan ta fito. Amsa gaisuwar da gateman yake mata ta yi tana bin motar da ke fake gefen nata da kallo. Lokaci ɗaya ta ɗauke kanta ta nufi ciki. Tana shiga ciki bata tsaya falo ba sai ta wuce bedroom ɗin kamar yadda ta ce. Murɗa handle ɗin ƙofar ta yi ta ji ta a kulle, jin an taɓa ƙofar ne yasa ta tashi ta zo ta buɗe. Sannu da zuwa ta yi mata, Hajiya Maryam ta amsa ba yabo ba fallasa. Ƙarasawa ta yi ta zauna saman kujerar da ke cikin bedroom ɗin. Ita ma bayan ta ƙulle ƙofar ta zo ta zauna a saman gadon. Gaisawa suka yi kannan Hajiya Sadiya ta ce, "Jiya na zo na tarar kuna duniyar ma'aurata, shine kawai na tafi." "Yanzu Hajiya Sadiya, ina tare da mijina ba za ki iya jira na a falo ba sai kin zo kin yi min knocking bedroom ɗin miji?" Cikin mamaki Hajiya Sadiya take kallon Hajiya Maryam, don ita a tunaninta ta ɗauka ƙawancen su ya wuce haka. Don ita a tunaninta ta ɗauka ko bedroom ɗin mijinta ta shiga ta same su ba komi ba ne. Shanya mamakin da ta yi ta kalli Hajiya Maryam kan ta ce, "Yanzu Hajiya Maryam, dan na yi muku knocking shine za ki yi magana? Ni fa na ɗauka a yanda muke ko bedroom ɗinku na shiga ba za ki yi magana ma, amma sai gashi knocking kaɗai ne kika zo kina magana. Cap! Da a ce bedroom ɗin kika shiga ko da wallahi tun ranar mun rabu kenan, dan ba zan taɓa barin ƙawata ta kallon mun bedroom ɗin miji ba. Mu zo kuma mu ci gaba da ƙawance. Dan in na barta wata ran za ta iya cewa mijin nawa take so. Haba Hajiya Maryam, yanzu ni kike gaya wannan? Kin manta har part ɗin daɗin Zara na sha kai ku can? Mu zauna mu sha hira mu yi komi a can, shine yanzu ni dan ɗan kawai na yi knocking ƙofar bedroom ɗin mijinki za ki yi magana?" Ɗan guntun murmushi ta saki kannan ta buɗe baki ta ce, "Ai ke Hajiya Sadiya baki san ciwon kanki ba ne shi yasa, dan duk wacce ta san ciwon kanta ba za ta iya kai kowa part ɗin mijinta ba. Shikenan Hajiya Maryam, na gode da cin fuska. Tashi ki bar min gida." Taɓa baki Hajiya Maryam ta yi kannan ta miƙe ta yi bakin ƙofar fita ta buɗe ta fita ta bar bedroom ɗin. Tana fita bata tsaya ko ina ba sai wajen ajiye motoci ta kunna motar ta hau, gate man ya buɗe mata ta ja ta bar gidan. Dadi ko yana komawa part ɗin Sakina ya tarar da su zaune suna hira gwanin ban sha'awa. "A'a, yau yaya da ƙanwa ana shan hira, ni ma dai bari na zauna a yi hirar da ni kafin a kawo mana breakfast." Yi magana yana sakin murmushi haɗe da zama cikin ɗaya daga cikin kujerun da ke falo. Murmushi suka yi kannan Samir ce, "Ya dai kamata kam Daɗi, don kar ka yadda a yi baka." Sakina kan murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. A taƙaice dai sosai suka sha hira. Bayan an kawo musu breakfast suka ci suka ɗora daga inda suka tsaya. Suna nan zaune aka kawo Sakina 'yar aiki, ita ta dafa musu abincin rana ma. Sai da Samir ya ci sallar la'asar sannan ya ɗau hanyar Kano cike da kewar ƙanwarsa. Haka ma ɓangaren Sakina, sanda ya tashi tafiya har da kukanta, da ƙyar Daɗi ya samu ya rarrashe ta. Kano. "Gaskiya ya kamata ku kawo min ziyara yau, don tun lokacin da abin nan ya faru ba ku sake tako ƙafar ku gidana ba. Gaskiya ƙawata ba zan sake zuwa gidanki ba, sai dai ke ki zo." Dariya Zara ta ɗanyi kafin ta ce, "Haba ƙawata, ta fa yi aure, yanzu ba ta gidan, gashi yau Habiba ma baya garin ya tafi Kaduna, na san sai dare zai dawo." "Haba dai ƙawata, yanzu kina nufin ba matsala zan iya zuwa ba sa nan?" "Sosai ma, to amma dai an yi mata baiko ne?" "Ke dai ki bari sai kin zo, don wannan magana ba za a yi ta a waya ba," Zara ta faɗi. "Ok, ba damuwa, sai na zo ɗin, bari na yi wanka na shirya sai na taho." Bayan awa 2, tana bedroom ɗinta ta ji an ƙwalla mata kira a falo. Kashe datan ta yi haɗe da fita daga cikin TikTok ɗin da take kallo, kannan ta sauka daga kan gado ta yi hanyar ƙofa ta buɗe ta fita. A falo ta samu su Dija. Mira na tsaye, Dija na zaune. "A'a, sannu da zuwa, kun ƙaraso?" "Eh, mun ƙaraso," Dija da ke zaune ta faɗi, amma ban da Mira. Dan tana nan tsaye sai wani bin ko ina da kallo take, tana jira ta ga inda Samir zai fito ta nemi hanyar tsira.
Tun wuri. Shi yasa ta kasa zama tun da suka zo, gaba ɗaya hankalinta ba a kwance yake ba. Mira, lafiya baki zauna ba? Kafin Mira ta buɗe baki ta ce wani abu, ta riga ta ce, tsoro take ji kar mijinki ko yana nan ya zo ya ganta. Ta yi magana tana fashewa da dariya. Murmushi Zara ta saki kafin ta buɗe baki ta ce, haba Mira, ɗazu fa muka yi waya na gaya miki baya nan, ya tafi Kaduna. Harara Mira ta dalla a Zara kafin ta buɗe baki ita ma ta ce, amma dai kin fi kowa sanin cewa tsakanin Kaduna da Kano ba wani nisa ba ne ko? Dududu bai wuce tafiya awa 2.5 ba zuwa 3, to don me ba zan damu ba? Wajen ƙanwarsa ya je, kuma kin san yadda yake son ƙanwar nan tashi, kin kuwa san ba zai dawo yanzu ba, dole sai sun ɗan zauna na awa 3. Ɗazu muka yi waya ce sai ya yi sallar la'asar zai taho. Ni da ganinsa a cikin gidan nan sai ƙarfe 7 zuwa 7:30, don haka ki kwantar da hankalinki, ki nemi waje ki zauna mu sha hira. Kai Mira ta gyaɗa kafin ta samu wa kanta wajen zama. Jazz Zara ta kira ta ce ya kawo ƙawayenta snacks da drinks, ya amsa da to. Sannan ya koma kicin ya haɗo kayan ya kawo musu. Ni kam Zara, yaushe yarinyar nan ta samu miji har ta yi aure? Taɓa baki Zara ta yi kafin ta buɗe baki cikin sanyin murya ta ce, wallahi daddy na ya aure ta. What? Daddyn ki fa kika ce? Mira ta tambaya. Sosai ma kuwa. Kin san daddy da rigima, ran da kika samu matsala da Sakina, Habibi ya mare ki. Ni ma ya mare ni, na yi fushi na kira momi na faɗa mata, ce za ta gaya wa daddy ya zo ya ja wa Samir kunne, kar nan gaba ya ce zai dake ni. Na ce mata kar ta faɗa masa, sai ta gaya wa daddy. Washe gari daddy ya zo da niyyar tafiya da ni. Tun da ya ƙyalla ido ya ga Sakina, abubuwa ya sauya. Duk sai da ta kwashe komi ta gaya musu. Bayan ta gama ta ɗago ta kalli su nan ta ce, kun ji yadda aka yi auren Sakina da daddy na kenan. Cap su daddy an ga yarinya an susuce gaba ɗaya. Mira ta yi magana tana fashewa da dariya. Kai Mira, me haka? Cewar Dija. Allah kuwa Dija, nan da ƴan kwanaki kaɗan zaki ga daddyn Zara ya ƙara kyau ya rage tsufa. Mira ta sake faɗi. Lallai kam, wannan shi ake kira da sugar daddy.